Ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shooting, wallahi 2,000 aka ban.
Haka Naziru, kai sauran 'yan Kano suna kallon ka a matsayin shugaba ga wannan ƙungiyar, amma ka hito ka faɗa ma duniya cewa 'yan Kano mazinata ne. Wannan kalma, wa iyazu billahi, ina hankalinka ya je da ka faɗi wannan magana? Asali shi yasa ƙungiya ta Kano idan za ka kafa ta na harkar industry, dole sai akwai ƙungiya ta tace fina-finai wadda za ta kare waɗannan kalmomin da za ka rubutawa, saboda kada ka je ka faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Akan haka ne aka kafa wannan ƙungiyar. To Naziru, a matsayinka na mawaƙi wanda ke faɗin abin da duk idan za ka yi waƙa, in za ka faɗi magana, sai ka san meye illar ta ga mutum sannan ka faɗi ta. Amma yau ka yi suɓulin baki ka faɗa ma duniya cewa wai ƙungiyar ku ta harkar neman abincin ku wai har banda zina ba abin da ake yi ciki. Wa iyazu billahi. Haba Naziru, a matsayinka na mai ilimi kuma wanda duniya ta san ka, ba ma Najeriya ba ko in ce Kano, duniya gaba ɗaya ta san ka Naziru, ka fito da girmanka da wayanka da iliminka ka faɗi wannan magana. Ya kamata yadda ka hau social media ka faɗa ma 'yan jarida waɗannan maganganu, Naziru, ya kamata ka sake komawa wajen su ka ƙaryata wannan abun, saboda wallahi ya yi maka sauƙi da illolin da za ka tunkara zuwa gaba ga wannan abun nan. Ni fa a matsayina na yaro a gare ka ina baka shawara ne, kuma ka je ka zauna ɗaki. Idan sanyin AC ne ya buge ka, ka san wani lokaci shi yasa kake ganin dukiya da kake gani masifa ce. Wani lokaci idan Allah ya ba mutum kuɗi sai ka ga ya fanɗare, ya lalace, yana ta faɗin abubuwan da ba su dace ba, saboda yana ganin shi yanzu ya samu kuɗi, ya tsaya ƙawa ne, ba wanda yake jin tsoro. Kuɗi ko idan ka bi su a haka ɗin sai ka halaka kanka. Wallahi ni dai a matsayina na yaro gare ku ga wannan abun nan, wallahi ban ji daɗi ba wannan maganar ba, saboda mu kafin mu fara wannan abubuwan na harkokin nan na comedy da sauransu da muke yi na gashi, sai da muka je muka yi ma iyayenmu bayanin yadda abubuwan nan yake, muka ce saboda kuma da a can ciki daga malamai sai waɗanda ɗiyan gidan mutunci na sai sauransu, sannan suka yadda muka shiga. Amma daga bisani yanzu ku ke faɗa ma duniya cewa ga illolin ku ga wannan abun. A gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba Naziru, kuma wallahi ka tafka kuskure. Duk wanda zai ce ba kai kuskure ba, to wallahi son rai ne kawai aka sa cikin wannan abun. Kuma dan Allah dan Annabi, Ali Nuhu Mai Shadda da wannan Ɗorayi, dan Allah ina mai baku haƙuri, ku yi haƙuri. Saboda ita rayuwa dama idan Allah ya ce kai yau wani abu ne, to wallahi sai ka gamu da jarabta daban-daban. Saboda Annabi Muhammadu ma lokacin da aka ce yau shi ne Allah ya aiko a matsayin ma'aikin Allah, to ya gamu da jarabtoci daban-daban. Balle ku da ke haraka ta al'umma. Dama duk wanda ke haraka ta al'umma to sai ya yi haƙuri da irin wasu jarabtoci daban-daban. To wallahi wa'annan maganganu ya kamata a ce ƙungiya, wannan ƙungiya ta mai albarka ta ƙungiyar Kano tana da wata doka mai tsanani ga duk wanda ya aikata irin wa'annan abubuwan ga masana'anta. Amma bai dace a ce a ƙyale ta kara zube ba, duk wanda ya ga dama yau ka faɗa mu wannan, gobe wannan zai hitowa, tunda ya san ba a komi. Ni ma ɗin yanzu da kuke gani na, wata ran idan aka ɓanna mere wani abu, to sai in ce ai duka mutanen mu, mutanen ƙungiyar Kano mutanen banza ne. Saboda mi? Ƙila akwai wani abu da na je zan yi aka min magana, ko kuma a'a wani abu da na je na ce ina son a yi kaza aka ce min a'a, sai in ga shikenan ai ba a so na, dan haka ni ma bari in zo in ɓata ma sana'ar mu abun nan. Amma lokacin da ina neman zan shiga ciki ai ban faɗa ma duniya cewa ga illolinta ba. To wallahi ya kamata mu gyara halin mu. Wallahi Naziru, kana da sauran lokaci. Wallahi wannan aman da ka yi, wallahi kar ka dubi taron mutane baka ce baka iya lasa ne, wallahi ka je ka lashe shi. Dan wallahi ka toka babban kuskure. Haba Naziru, ina hankalin mu ya je? Ina tunaninka? Ina iliminka? Eh, kakkamancewa akwai irin su Ala, irin su Rarara, irin su wa Ubangiji Allah ya ƙara muku lahiya da sauransu. Mawaƙan da a cikin garin Kano ba su ƙirguwa, amma gaba ɗaya Allah ya zare ka kai kaɗai, ya baka wannan mulkin, aka ce ma sarkin waƙa. Ai ya kamata ka yi aiki da iliminka a matsayinka na sarki. Shi wa sarki idan aka ce sarki ko da na kashi ne, to ya kamata a ce idan mutum ya zo da zawo to ya kare, ko da sarautar tutu mai ƙarhi ne yake yi, ba a sawo Tsarin zawo ba. To idan mai zawo ya taho, sai ya karɓa ya ce eh, duk nahi ne. Amma miye irin wannan maganganun? Dan Allah da Allah, ubannan gidajen mu, gyara maganganun ku dan Allah. Wannan magana ba ta yi ba mana, wallahi an yi kuskure. Ta bakin Bature ya ce it's too much. Wannan magana ba ta yi ba, Naziru. Dan Allah dan Annabi mu gyara. Wassalam, ni ne naku Jamilu, wanda aka fi sani da Falaki da Nasi, wanda ke nan Kebbi State, Dandi Local Government. Na gode, wassalam, sai an jima.